To Firdausi, mun gode. Masu kallon mu, da fatan dai kun ji takaitaccen labaran namu da muke tafi muku da shi yau ranar Alhamis. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin fitattun manyan Arewa. A cikin shirin namu na fitattun manyan Arewa muna tafi ku ne da wato tarihin Professor Iya Abubakar. Za mu je mu ga jin takaitaccen tarihi nashi da kuma gwagwarmayar da ya sha musamman a arewacin Najeriya domin kawo mata 'yanci. A sha sauraro lafiya. Fitattun manyan Arewa, tarihin shahararren ɗan siyasa Professor Iya Abubakar. Professor Iya Abubakar ɗan asalin jihar Adamawa ne, ya kasance dattijo, haziƙin gwarzo, shahararren malami kuma ɗan siyasa. Shi ne ɗan Najeriya na farko da ya mallaki makarɗan shaidar kammala digirin digirgiri yana da ɗan shekara 28 da haihuwa. Ya karɓi kyaututtuka daban-daban daga hukumomi zuwa ƙasashe. An haifi Professor Iya Abubakar a ranar 14 ga watan Disamba shekarar 1934 a yankin jihar Adamawa. Ya yi karatu a makarantar Barewa College da ke Zaria. Ya kuma yi karatun shi na digiri na farko a fannin lissafi a Jami'ar Tarayya da ke garin Ibadan na jihar Oyo. Professor Iya ya mallaki takardar shaidan kammala karatun digirgiri wato PhD a Jami'ar Michigan ta ƙasar Amurka a shekarar 1965 zuwa shekarar 1966 kafin a naɗa shi matsayin farfesa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke cikin garin Zaria ta jihar Kaduna. Professor Iya ya kasance malami mai ziyara a Jami'ar Michigan. An naɗa Professor Iya a matsayin farfesa a shekarar 1967 lokacin yana ɗan shekara 28 da haihuwa. Ya riƙe muƙamin shugaban tsangayar lissafi na Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria. Har ila yau ya kasance a tsakanin shekarar 1971 zuwa shekarar 1972 malami ne mai ziyara a Jami'in birnin New York da ke ƙasar Amurka. Professor Iya ya kuma riƙe muƙamin daraktan Babban Bankin Najeriya a tsakanin shekarar 1972 har zuwa shekarar 1975. A shekarar 1975 an naɗa shi matsayin shugaban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ya riƙe muƙamin har zuwa shekarar 1978. Bayan dawowarsa Najeriya turbar dimokuraɗiyya a wancan zamanin, Professor Iya Abubakar ya kasance ɗaya daga cikin jagororin kafa jam'iyyar National Party of Nigeria wato NPN, kuma farkon mataimakin shugaban jam'iyyar a zamanin tsohon shugaban Najeriya Alhaji Shehu Shagari. Professor Iya Abubakar ya riƙe muƙamin ministan tsaro da kuma ministan harkokin cikin gida. Kana a shekarar 1990 ya riƙe muƙamin darakta na ƙasa a fannin lissafi da kuma muƙamin shugaban hukumar National Manpower Commission of Nigeria da kuma hukumar Non-Governmental African International Foundation for Science and Technology. A shekarar 1992 har zuwa shekarar 2005, Professor Iya Abubakar ya kasance shugaban jagoran jam'iyyar tarayya da ke Ibadan wato Pro-Chancellor. An zaɓi Professor Iya a matsayin sanata mai wakiltar Adamawa ta Arewa a shekarar 1999 da kuma zaɓen shekarar 2003 ƙarƙashin jam'iyyar People's Democratic Party wato PDP. Ya kuma riƙe muƙamin shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan sha'anin jama'a da banki da harkokin canjin kuɗaɗe. Professor Iya Abubakar ya mallaki takardun kammala karatu da karramawa daban-daban wanda suka haɗa da BSc, MSc, PhD, Hon, DSc, HON, FNYAS, FAS da dai sauransu. To masu kallon mu, da fatan dai kun saurari takaitaccen tarihi na Professor Iya Abubakar. Muna mishi fatan alheri. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin labaran nishaɗi. A cikin shirin namu na labaran nishaɗi muna tafi muku ne da wato labarai guda biyu. Labari na farko cewar wato an saki Bashir Dandago da belin naira 500,000. Kun san dama a wancan shirin namu na ranar Talata mun tabbatar muku da cewa an kama Bashir Dandago, wato shahararren mawaƙin wato kasidu na waƙen manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun san ya ɗan yi wani laifi ma wato hukumar tace fina-finai, inda ya wato saka fim ɗin da ba a tace ba ya sake ta kawai a yanar gizo. Wannan kun san babban laifi ne a hukumance, kai fim baka kai an tace an ji me da me ya fito a.
A ciki ba, ka je ka kawai ka sake ta. To yayi wannan wato in ce mistake ɗin, ya je shi ya sake ta, shi ya sa wato Afakalla ya kama shi. To yanzu dai finally an sake shi, muna mishi fatan alkhairi kuma muna mishi fatan Allah ya kare shi daga ƙarin wannan kuskure gaba.
Labaran nishaɗi. Kotu ta ba da belin Bashir Ɗandago kan ₦500,000. Wata kotun majistret a Kano ta ba da belin fitaccen mawaƙi Malam Ibrahim Bashir Ɗandago bayan an gurfanar da shi akan tuhumar fitar da waƙa ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar tace fina-finai da dab'i ta jihar Kano ta kama mawaƙin kuma ta gurfanar da shi a kotu mai lamba 58 da ke unguwar Masa a Kano, akan saboda ya fitar da waƙa mai taken "Uwar Mai Ƙarya" ba tare da ya kai wa hukumar tace ta ba. A cikin waƙar ya zazzagi wasu malaman Kano waɗanda ke adawa da Sheikh Abdul Nasiru Kabara.
To masu kallon mu, da fatan dai kun nishaɗantu da wannan labarin nishaɗi namu da muka kawo muku. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirin Mu da Yaran Mu. A cikin shirin namu na Mu da Yaran Mu muna tafi ne da wato amfanin sanin abokan yaranka. To gare ku iyaye, yau wajen ku muke. Dama shirin kun san dai akan wato tarbiyya ne, duka bai wuce abubuwan da muke sanar muku a cikin shirin Mu da Yaran Mu, yadda za ka yi mu'amala da yaronka, abincin da ya kamata ka bai wa yaronka duka. To yau dai mun taho ne ga wato abokan yara. Tabbas abokan yara suna da wato matuƙar influence wajen lalacewar yaro. Za ka iya ka ba wa yaronka tarbiyya yadda ya kamata, ya zo shi kuma lokaci ɗaya ya haɗu da aboki ya warware mishi wannan tarbiyya. Za mu je mu ga cin takaitaccen bayani da kuma wato yadda za a yi mu shawo kan wannan matsala. A sha sauraro lafiya.
Mu da Yaranmu. Amfanin sanin abokan yaranka. ‘Ya'ya suna ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci da suke wanzar da farin ciki a cikin iyali ko zuri'a. Samun su na ɗaya daga cikin rahamar Allah da ke saka iyaye farin ciki maras misaltuwa. Akwai mutane da yawa da suke neman yaro ido rufe, ba su nan ba su can. Asibitoci iri-iri da sahun magungunan gargajiya, wasu har kaucewa suke da zuwa gidajen malamai kawai domin su samu 'ya'ya da za su iya kira da nasu. Haifan yaro babba abu ne, haka zalika kulawa da yaron da aka haifa shi ma wani abu ne na daban mai matuƙar muhimmanci. Sau tari iyaye da yawa sun ɗauka siyo kayan abinci da siyo wa yara kayan sakawa da abin kuɗin makaranta su ne kawai haƙƙoƙin da ya kamata su sauke a kan yaransu. Amma ban da wannan, akwai abubuwan da ɗan yawa da ya kamata iyaye su yi ma 'ya'yansu da ya zarce iya siyan masu kayan sakawa da kuma biyan kuɗin makaranta kawai. Wannan kaɗai ba su isa sauke haƙƙin da Allah ya rataya a wuyan iyaye ga yaransu ba. Shi tarbiyya yaro yana ƙara wahala ne daga lokacin da yaro ya fara yin abota da mutanen waje wanda ba irin tarbiyyansu ɗaya ba. A matsayin iyaye, iyayen masu son inganta tarbiyyar yaransu, dole ne su damu in har yaro ya fara kawo wasu ɗabi'u na mutane ko abokai da bai dace ba daga waje. Tarbiyyan da ba a kaɗa daidai suke ba, kyau ma waɗanda ba su dace ba. Sau da yawa yaro yakan fara abotar da mutanen waje ne tun daga farawarsa makaranta, nasarori wato firamare da su karatun sakandare har jami'a, kuma zai haɗu da mutane da abokai daban-daban wadda suke da tarbiyya da hali daban-daban, da kuma yadda suka ɗauki rayuwar gaba ɗaya da iri ɗaya daban-daban ne. A zahiri, abota tsakanin yara matasa na ɗaya daga cikin abubuwan da ke saka yara canzawa daga halinsu na ƙwarai zuwa wani hali da bas daban. Sau da yawa tarbiyyan yaro yakan canza a dalilin yin abokai daga ɓangarori da yawa na rayuwa, daga yanayin magana zuwa yadda suke saka kaya, zuwa yadda ake aski da dai sauransu. A bisa wannan dalilin ne ya kamata iyaye su saka ido akan wani irin abotan yaransu ke yi, su san abokan yaransu da kuma kalar tarbiyyarsu har da iyayen abokan yaran nasu. Kamar yadda muke ce a baya, kula da tarbiyyan yaro ya wuce kula da abincin da yake ci kawai. A'a, ya ƙunshi kula da addininsa, maganarsa, abubuwan da yake kallo, abin da yake sakawa a ƙwaƙwalwarsa da sauransu.
Tarbiyyantar da yaro ya fi gyarawa gurɓataccen tarbiyyan yaro sauƙi. Haka zalika, sanin abokan yaro sosai yana taimakawa wajen gane yadda tunanin ɗanka yake sarrafawa. Kuma zai taimaka wajen gane wani irin abokai ya kamata ya yi da waɗanda bai kamata ba, wato abokan da za su iya taimakawa kenan wajen gurɓata tarbiyyar yaranka. Yana kuma da muhimmanci iyaye su san menene da menene abokan yaran da su yaran su ke yi, su sa musu ido sosai. In sun fita, ina suka je, wani wasa suke yi, hirarrakinsu. Wasu yaran suka nuna tarbiyya mai kyau tare da abokansu a gaban iyaye, wanda abu ne mai kyau, amma a bayan idonsu kuma abun ba daɗi. A saboda haka ne yake da matuƙar muhimmanci a saka musu ido sosai a waje da cikin gida baki ɗaya. Yara halittu ne masu sanyaya zuciya ga iyaye, kuma kiwo ne Allah ya ba mu, kuma zai tambaye mu akan su, akan irin tarbiyyar da muka ba su. Mu zama masu baiwa yaranmu muhimmanci da kulawa sosai, saboda a rashin wannan shine mataki na farko da kan jawo wa yaro yin abokai da kuma biye wa magungunan magana shawarwarin mutane waje. In ba a yi sa'a ba, ake samun gurɓataccen tarbiyya bisa ga irin gurɓataccen shawari da za a iya ba wa yaronka.
To gare ku iyaye, da fatan wannan wato shiri nawa namu da yaran ku ya amfana, da fatan kuma za a wato saka wa yara ido, za a duba yanayin abokanaye nasu, waɗanda suke mu'amalatayya da su da kuma waɗanda ya dace su yi mu'amala da su da waɗanda bai dace su yi mu'amala da su ba. Kun san dai akwai yaran da suke nuna muku ya su taho da nagari gida, ɓata gari kuma ba a kawowa gida. To don haka ya kamata duka wannan a sa wa yara ido a kai. Haka zalika iyaye, ba zan gaza wajen gaya muku ba, tabbas mutane da kuke gani sun fi kusa ido akan yara. Yawancin iyaye in aka kawo maka korafi yaron ka yayi kaza, yaron ka yayi kaza, sai kaga kamar mutum ya sa mishi ido ne. Su ne idon ka a waje, kai baka san me ke faruwa a waje ba, sabila da ba yadda za a yi kana kallo komi da abin da ya faru a waje. Don haka gare ku, in har aka kawo maka korafi yaron ka yayi kaza, ba wai ka ɗauki mataki a lokaci ka zagi mutumi ba, ko ka kira yaron ka ce wannan mutumi ba son ka yake yi ba, gashi gashi abin da ya faɗa. Kai ma ka saka ido ko ka baza wa'anda kake da gaskiya, wa'anda kake da hakikanin gaskiya a kansu, wanda za su kawo maka rahoto mai kyau, su saka maka ido akan yaro. Da fatan iyaye za mu gyara wannan matsala namu, da fatan kuma muna yi wa fatan 'ya'yanmu Allah ya albarkace su kuma Allah ya shiryar mana da su. Za mu je ga shirinmu na gaba, wato shirin kiwon lafiya. A cikin shirin namu na kiwon lafiya muna tafe ku ne da wato zazzaɓin cizon sauro, bayanan likitoci game da zazzaɓin cizon sauro. To yau gare ka sauro muka taho. Kun san wannan shine wato abin da muke fama da shi a wato ƙasar Afirka ma zan iya cewa gaba ɗaya. Cizon sauro muna yawan fama da shi sosai sosai. Za mu je mu ga jin takaitaccen bayani akai da kuma yadda za a yi mu ɗauki wato gyara, ko in ce wato yadda za mu bi wajen kiyaye kamuwa da wannan cutar daga bayanan likitoci. A sha sauraro lafiya.
Kiwon lafiya, bayanan likitoci game da zazzaɓin cizon sauro. Kamar yadda kowa ya sani, zazzaɓin cizon sauro cuta ce wadda ta addabi al'umma musamman a arewacin ƙasar nan, inda bata bar yaro ko babba ba. Wannan wani rashin lafiya ne da ake samun sa sanadiyyar cizon macen sauro wadda take sakawa mutum ƙwayoyin cuta a cikin jini. Abin da yake kawo shi shine ana samun cutar ne a sanadiyyar ƙwayoyin cutar da macen sauro ke zuba wa mutum a cikin jini. Alamomin da ake gane cewa mutum na ɗauke da cutar su ne: na farko zazzaɓi, na biyu ciwon kai, na uku tashin zuciya, na huɗu amai, na biyar rashin cin abinci, na shida kasala, na bakwai za ka ji ka rasa abin da ke maka daɗi. Na takwas rashin jini a jiki, na tara zawo, na 10 rama. An yi bincike domin tabbatar da cutar. Kasantuwar ba kowane zazzaɓi ne ba cizon sauro ba. Likitoci kan yi gwaje-gwaje domin tabbatar da cutar da koda kuwa mutum na jin alamomin da muka lissafo. Wannan gwaji ana yin sa ne ta hanyoyi guda biyu. Ana yin shi da MRTD, microscopy. Akwai hanyoyin magance cutar sun haɗa da babbar hanyar da mutum zai bi idan ya kamu da irin alamomin da kuma ambata a baya, sai a ziyarci likita.
Idan likita ya tabbatar da lallai zazzaɓin cizon sauro ne, akwai magunguna da kuma hanyoyi daban-daban da za a bai wa mutum, kuma in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Akwai za a iya rigakafi ko a kiyaye. Akwai hanyoyi da dama da mutum zai bi ya kiyaye kansa daga kamuwa da zazzaɓin cizon sauro. Za ka iya tsaftace muhalli, a dinga share kwata, nome haƙi wato ciyawa, banda tara tarkace domin sauro ya fi son wuri mai duhu. Kwana cikin gidan sauro wato net, a dinga sa maganin sauro a ɗaki, haka zalika a dinga rufe ɗaki ko da yaushe. Cin abinci mai kyau musamman na gina jiki da kuma kayan marmari. Matsalolin da ke biyo baya idan aka kasa shawo kan cutar sun haɗa da rashin jini, ciwon zuciya, yana sa yara su yi ta suma. Waɗannan su ne cikakkun bayanan da likitan lafiya ya bayar akan cizon sauro.
To masu kallon mu, da fatan da ya kun karu ko in ce kun ilmantu da wannan shiri da na kawo muku na wato bayani akan cizon sauro da illolinta, da fatan kuma za a kiyaye duk wani abu. Dotti shine wato abu mafi rinjaye da yake kawo sauro, musamman a bar dotti na caɓalin ruwa haka, ba a share kwata, ba a share komai, a bashi haka, shine major abu da yake yawan kawo sauro gida. Don haka yanzu kun ga damuna ta shigo, ya kamata duk wani waje ana tabbatawa an wanke shi, duk wani datti a daina tarawa, sabila da in ruwa ya zo ya daka sauro ne za su cika wajen, su zo su kuma suna shigowa cikin gida. Da fatan iyaye za a gyara. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo kuma za mu ɗaura a cikin shirin namu, ku dakace mu.